Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka, Haske Daga Littafi. Yau ma za mu ci gaba da kasancewa da ku cikin wani sabon littafin mu mai suna Ƙofar Da Ba Ta Buɗuwa. Za mu ji yadda ta kasance. Bismillah. Akwai wani ƙauye da ake masa inkiya da Rijiyar Tsamiya. Rijiyar Tsamiya, cikin Rijiyar Tsamiya akwai wani gida da aka bari shekaru aru-aru. Gidan ya yi tsufa sosai, matuƙar tsufa. Ginin bango ya fara rushewa. Baya da haka rufin kwanon ya zuzzube. Amma duk da lalacewarsa, akwai abu ɗaya da ya sa kowa ke tsoronsa, wato ƙofar baƙin ƙarfe. Ƙofar baƙin ƙarfe mai tsawo wadda ba ta taɓa buɗewa, ba kuma wanda ya isa ya buɗe ta. Tsofaffin ƙauyen sukan iya cewa wannan gida ba na mutane ba ne, duk wanda ya kuskura ya taɓa ƙofar nan zai ɓace ba tare da ya dawo ba. Sai dai matasa ba su da tsoro irin na tsofaffi, kamar yadda suke wancan complain ɗin cewar wannan gida ba na mutane ba ne. A ranakun zama, ranakun dandali kenan, idan suna hira a ƙarƙashin bishiya suna yawan barkwanci da cewa mu dai da zuciya mu gwada, mu gwada mu ga abin da yake cikin wannan gidan. Wato suna hira tsakaninsu, wannan ya ba wannan shawara, wannan ya ce a'a kar a fara, akwai tsoro. Daga cikin matasan nan akwai Kabiru da Sadiya da kuma Mansur. Su ne aka fi sani da jarumai masu yawon gwaji, wato ɗan yawace-yawace kenan. Duk inda aka ce akwai aljani ko wani abin tsoro, su ne na farko da za su je. Ranar wata Juma'a da daddare, bayan sallar isha'i, suka taru a wajen rijiya. Mansur ya ce da dariya, "Ha ha ha, yau dai zan tabbatar wa kowa cewa wannan ƙofar ba komai ba ce illa tatsuniya irin ta tsofaffi, wato kakanninmu." Nan take Kabiru ya ƙara da cewa, amma gaskiya zuciyata na bugu, idan da gaske akwai abin da ake faɗa fa, to akwai tashin hankali. Sadiya ta yi dariya ita kuma cikin murmushi, amma muryar tana nuna akwai ɗan tsoro a ciki. Sai Kabiru ya kau da kai saurin tsoro ya ce kawai mu shiga mu gani ko ma menene a ciki. Da haka suka nufi gidan da ake tsoro. Dare ya yi shiru, malam buɗe ido ya ɓoye. Wato a daidai wannan lokacin hasken farin wata ne kawai yake haskaka wannan gari. Lokacin da suka isa, sai iska mai sanyi ta busa tana motsa ƙofar bakin ƙarfe. Wato wannan ƙofar kenan ita ce ƙofar baƙin ƙarfe wadda ta yi tsayin mutum biyu. Wato doguwar ƙofa ce. Mansur ya yi murmushi yana cewa, ku gani mana, wannan ƙofa ba ta da wani abu. Zan taɓa in ga abin da zai faru. Ya miƙa hannu ya danna ƙofar, sai aka ji ƙarar ƙararrawa, ƙararras, ƙararras, kamar ana busa wata cikin ƙarfe. Ƙofar ta yi ƙara ta buɗe a hankali, ƙis, ƙis. Wato sai aka fara jin wata iska mai sanyi ta fito daga ciki, tana ɗauke da wani ƙamshi mai ban tsoro kamar jinin tsohon abu. Nan take suka tsaya cak, jikinsu yana rawa. Kabiru ya ce cikin rawan murya, na rantse wannan ba wasa ba ne, kawai kawai mu koma baya. Amma kafin ya iya komawa, Sadiya ta ɗaga ƙafarta ta taka ciki, saboda kamar Sadiya ta fi su rashin tsoro cikinsu. Da Sadiya ta taka ƙafarta cikin gidan nan, sai wata iska mai sanyi ta daki jikinta har sai da ta yi karkarwa. Kabiru da Mansur suka bi bayanta da rashin jin daɗi. Cikin gidan babu wani haske, sai kaɗan daga wata shuɗiya ta leƙo daga sama, ta shigo ta ratsa ƙananan tagogi. Bango kuwa ya cika da ƙura da tsutsotsi. Amma abin mamaki shine a jikin bangon akwai wasu hotuna da ba a rataya da hannu ba, wato ba kaman ba da hannu aka rataya su ba. Sun fito ne daga cikin bango. Hotunan suna da fuska, fuskar mutane suke ɗauka masu kama da ƙauyawa, amma fuskar tasu ta narke kamar ruwa ya shanye su. Idan mutum ya kalle su da kyau, sai hoton ya motsa, ya kalle shi da idanu. Nan take Kabiru ya tsorata ya ce cikin sanyi, na rantse wannan abu ba na mutane ba ne. Mu fita kafin wani abu ya same mu da wurwuri.
Amma ƙofar da suka shigo ta rufe kanta da ƙarfi fafaf. Suka yi ƙoƙarin tura ta, amma sai ta yi tsayin daka kamar dutse, ta riƙe cak kenan. Mansur ya ce da dariya mai rauni, "Kun gani ko? Kun gani abin da nake faɗa muku ko? To yanzu babu hanyar dawowa. To mu dai ci gaba, mu ga me zai faru." A haka dai suka ci gaba da tafiya cikin duhu. A tsakiyar falon gidan akwai kujera guda ɗaya ta katako, tana tsakiyar ɗaki tamkar tana jiran wani ya zauna. A saman kujerar kuwa akwai littafi mai murfin baƙi, wato murfin baƙin koba. Sadiya ta yi gaba ta ɗaga littafin, da ta buɗe sai iska mai ƙarfi ta busa, ta kashe duk wata shuɗiya da ke cikin ɗakin. Littafin ya fara fitar da muryoyi. Nan take littafin ya fara muryoyi kamar mutane da yawa suna magana cikin lokaci guda. Can kawai suka ji wata murya mai abin tsoro. Ana cewa, "Kun shigo gidan da ba a komawa. To yanzu haka zama za ku yi a cikinmu." Sai aka ji ƙarar ƙafa daga saman bene kamar mutane suna saukowa, amma ma babu wanda suke gani. Da ƙarar ƙafafun nan suka ci gaba da saukowa daga saman bene, zuciyar Kabiru ta buga kamar za ta faso ƙirji. Ya jingina da bango yana kallon sama. Sadiya ta riƙe littafin baƙin ƙarfe tana rawar hannu, duk da ita ake kalla jaruma, to ita ma ta razana. Mansur kuma ya tsaya gaba tamkar zai kare su, duk da cewa jikinsa yana rawa. A nan kuma shi ya nuna tashi jarumtar. A hankali daga cikin duhun bene sai aka fara hango mutane uku suna saukowa, amma ba mutane ba ne kamar yadda aka sani. Fuskokinsu suna yi baƙi ƙirin, wato sun yi baƙi ƙirin kenan. Idan su kuwa suna haskawa, idanuwansu suna haskawa, suna haskawa jajur kamar irin jan wutan nan. Gaban kowanne daga cikinsu akwai ƙaho mai tsayi. Suna saukowa ba tare da hayaniya ba, amma ƙarar takun suna motsa zuciya tamkar ana dukan ganga. Ɗaya daga cikinsu ya tsaya a tsakiyar bene ya ce da murya mai sanyi, "Kun shigo cikin gidanmu, me kuke nema? Waye kuma ya turo ku?" Sadiya ta yi shiru, amma Mansur ya ce da ƙarfin zuciya, "Ba mu zo neman ku ba. Mun zo ne kawai domin mu zo mu tabbatar da gaskiyar abin da ake faɗa a tatsuniyoyi." Sai suka yi dariya ha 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 irin ta ban tsoron nan. Dariya mai kaushi wadda ta girgiza ɗakin. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Duk wanda ya zo nan baya fita da rai, amma ku kuma gashi kun zo ku. Idan kuna son ku tsira, dole ku yi mana hadaya." Sai Kabiru ya firgita ya ce, "Hadaya kuma? Wace irin hadaya kuke so? Wace irin hadaya kuke so mu muku?" Sai ɗaya mutumin ya nuna littafin da ke hannun Sadiya yana cewa, "Ku buɗe shafi na 3, ku rubuta sunanku da jininku. Idan kuka yi haka, za mu bar ku. Wannan ita ce hadayar tamu." Sadiya ta kalli abokanta jikinta yana rawa, to ya za a yi su rubuta sunayensu da jinin jikinsu? Nan take Kabiru kuwa ya yi ihu, "Wayyo Allah, wayyo Allah! Kar ki yi haka, wannan ba littafi ba ne, wannan tarko ne." Wato cewar waɗannan shaiɗanun kenan. Da suka yi jinkiri sai hasken idon mutanen ya ƙara ƙarfi, suka fara nufo su da sauri. Kabiru ya ja hannun Sadiya da ƙarfi, littafin ya faɗi ƙasa yana rufewa da ƙara. Ai kuwa nan take littafin nan ya rufe, sai mutanen nan uku suka tsaya cak kamar an ɗaure su da igiya. Sai ɗaya daga cikinsu ya yi ƙara mai kaushi, "Ba ku isa ku guje mana ba, duk wanda ya ƙi rubuta sunansa cikin littafin nan, to jininsa shine rubutun." Da wannan suka fara ɓacewa a hankali cikin ƙura mai baƙi, wato baƙar ƙura, amma kafin su ɓace gaba ɗaya suka bar wata alama a bango, wato jikin wannan ƙofa ɗaya ƙarama. Wato ita ƙofar da ba ta nan. Ai kuwa nan take Mansur yake magana cikin gaggawa, "Wannan ita ce damar mu, idan muka tsaya a nan za mu hallaka." Suka nufi ƙofar, suka tura, suka shiga ciki su ga abin da ke faruwa.
Amma abin da suka gani can ba shi ne suke zata ba. Ƙofar ta kai su cikin wani ɗakin madubai. Kowanne bango na ɗauke da madubai mai tsawo, amma hoton da cikin maduban ba hotonsu ba ne. A maimakon haka, kowanne madubi yake nuna fuskar wani mutum daban-daban. Ga su suke kallon madubin, amma kuma fuskar wani mutum da mutane daban-daban suke kallo waɗanda suke cikin ƙauyensu, wanda suka ɓata tsawon shekaru da dama, wato tsofi-tsofi kenan can baya. Sadiya ta ɗaga murya cikin firgici. Wannan duk mutanen da aka ce sun shigo wannan gida? Su da duk suka ɓace a nan? Ashe an kulle su cikin madubai ne, Allah sarki, abin tausayi. Sai kuma aka fara jin muryoyin mutanen nan daga cikin madubai suna cewa, "Ku kuɗin shiga nan, kuɗin shiga nan za ku zama cikinmu idan ba ku sami hanyar fita ba. Ku yi maza-maza ku fita ku bar gidan nan." Kabiru ya fara kuka, amma Mansur ya ce, "Ba yanzu za mu yi kuka ba, dole mu nemo hanyar tsira kafin ƙofar nan ta rufe." Suka ruga cikin ɗakin suna neman madubin da zai nuna hanyar fita, amma duk inda suka juya madubi kawai suke gani, ba sa ganin komai. A cikin ɗakin madubai, Kabiru da Sadiya sun gano cewa waɗannan madubai ba hotuna ba ne kawai, su ne kurkukun rahotannin mutanen da suka shiga cikin gidan. Kowane mutum ya ɓace a ƙauyen, ruhinsa an maƙale a cikin ɗaya daga cikin maduban nan. Muryoyin cikin madubai suna bayyana cewar ƙofar baƙin ƙarfe tana samun ƙarfin zuciya ne da shan jinin mutane. Duk wanda, musamman ma duk wanda ya kuskura ya shiga. Littafin baƙi kuwa shine maɓalli na aljanun gidan, wato makullin aljanun gidan kenan, wanda ke neman hadaya kafin a bar wani ya tsira. Dole sai ka ba da hadaya sannan za ka tsira. Idan kun fahimci labarin, hadayan kuma yana nufin ka rubuta sunanka da jinin jikinka. Nan take Mansur ya fahimci cewa hanyar tsira kaɗai ita ce su yi nasara wajen gwajin tsoro. Kada su rubuta sunansu da jininsu, kada kuma su bari madubai su janye su ciki. A ƙarshe, lokacin da ƙarar baƙin ƙarfe ta sake tashi, suka gano madubi ɗaya na musamman, wato sun samu wani madubi special one kenan, wanda ya nuna fitowarsu a gaban ƙauyen. Wannan shi ya fitar da su idan kun fahimci labarin. Da ƙarfin gwiwa suka fasa wannan madubi, suka ruga suka tsere a cikinsa. Sun farka a wajen gidan da tsakar dare. Wato sun fita daga cikin gidan kenan, sun farka a wajen gidan cikin tsakar dare. Amma ƙofar baƙin ƙarfe ta rufe, tamkar fa ba a taɓa buɗewa ba. Duk wani abun da suka gani a ciki ya ɓace. Sai dai Sadiya ta lura cewa hannunta har yanzu tana riƙe da ɗan ƙaramin shafi na littafin baƙi. Wannan littafin kenan da ake yin hadayar jinin jikinsu idan kun fahimta, wanda ya fito tare da ita daga cikin gida, ta fito da shi. Shafin ya motsa da rubutu akai-akai. Can sai ake cewa, "Ba ku tsira ba gaba ɗayanku, muna jiran ku, ai za ku dawo." So 'yan uwa, bayan hakan ta faru, a taƙaice dai za mu ɗan dakata daga nan, za mu kasance cikin babi na gaba. Duba da cewa kar tsawon wannan ɗin bidiyon namu yayi yawa, za ku ji.